Sai ni Zinatu, 'yar sarki Gizo-gizo Kamilu, sai na ƙarar da mazajen duniya sannan hankalina zai kwanta.
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ka a manta a dinga danna mana like da subscribe, na gode sosai. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Zinatu wannan gizo-gizo take rayuwa a cikin wurare guda biyu, ma'ana dajin da take zaune a ciki da ita da yaranta da mijinta, sannan kuma tana rayuwa a wannan ƙauye na Shantaki ba tare da kowa ya sani ba. In za ku tuna, a ƙauyen ma ta samu wata tsohuwa wadda take taimaka mata. Wata rana bayan ta da kiɗa ta zo wannan ƙauye na Shantaki, tana zaune da ita da wannan tsohuwa, sai wannan tsohuwa ta ce ta je ta yaye mata yana da Allah da ke can ɗakin, domin kuwa yana ta mata yawa. Ki ɗauki tsintsiyar sai ki yaye min yanar, to, in ji Zinatu. Lokacin da Zinatu ta shiga cikin wannan ɗaki, sai ta ɗaga kanta ta ga yana sosai da kuma gizo-gizo duk a jikin wannan yanar. Gaba ɗaya sai ranta ya sosu, ta ji tausayi saboda ita kanta gizo-gizo ce, sai dai ita ta bambanta da wayannan ƙananan gizo-gizon da ake samu a cikin gida, domin ita babbar gizo-gizo ce. Saboda haka sai ta yane daidai yanar, amma kuma tana yi a hankali, ba ta son ta kashe gizo-gizon. Sai wannan tsohuwar ta shigo ta ce, a'a, ya kike yane yanan nan a hankali a hankali haka? Ki kashe har da gizo-gizon mana, ki haɗe duk ki karkashe su. Sai ta ce, a'a inna, ai su ma suna da rai, bai kamata a karkashe su ba. Sai ta ce, tab ɗijan, mu ai nan ƙauyen ba ma ƙaunar gizo-gizo, kai hasali ma tsoron su ma muke ji, domin akwai wata gizo-gizo da ake ba mu labari tun muna yara cewa tana da kan mutum, kuma sunanta an ce Zinatu. Sai dai ita wannan gizo-gizo ƙatotuwar gizo-gizo ce, amma wannan gizo-gizon da kike gani na gida, 'yan ƙanana ƙananan nan, to su ne suke girma idan ka bar su su kai har girman wannan gizo-gizo Zinatu. Sai dai su ba lallai su yi kan mutum ba, domin ita haka ta zo da kan mutum ɗinta. Sai Zinatu ta ce a ranta, wannan wani hauka ne wayannan mutanen ƙauyen suke ciki ne. Ya za a ce wayannan ƙananan gizo-gizon su ne za su girma su zama manya irin mu? Kai, ƙarya ne. Wannan dai labarai ne kawai da ake basu a cikin wannan ƙauyen, amma kwata-kwata ba haka zance yake ba. Ta tsaya tana wannan zurfin tunanin, sai tsohuwar nan ta ce, a'a, wai ke ya kike kashe abin nan ne a hankali a hankali? Sai wannan tsohuwa ta karɓi tsintsiyar kawai. Da ta karɓi tsintsiyar sai ta ringa yane yanar har ta ringa kwaɗe wa'innan gizagizan. Gaba ɗaya ran Zinatu sai ya sosu, ta ji kwata-kwata ba daɗi, hankalinta ya tashi sosai. To bayan an jima ne Zinatu tana zaune da wannan tsohuwa, sai Zinatu take cewa da ita, ya ke inna, yaya al'amarin wannan Zinatu ɗin da kika ban labari? Menene labarin ta? Sai wannan tsohuwa ta ce, a mu ma ba mu da labarin ta, kawai dai abin da muka sani dangane da ita kamar da na gaya miki shine tana da kan mutum, sannan kuma an ce tana kashe mutum. Da zarar ta ga mutum kawai kashe shi take yi, ta cinye. Sannan tana da girma sosai, tana cin manya-manyan dabbobi. Sannan wancan dajin da kike hangowa, wancan dajin da ba ma shiga ɗin nan, wato dajin kwarin kwara jalle, to a can ƙololuwar dajin take, can cikin dajin kina shiga za ki tarar da ita. To amma babu wanda ya taɓa shiga cikin wannan daji, balantana ya ganta a zahiri, balantana har ya rayu kuma ya dawo ya bada labari. Can suna cikin wannan hirar ne sai tsohuwar nan ta ce, kai, bari in tashi in dama kunu. Sai ta tashi. Bayan ta tashi ta dama wannan kunu, sai ta ɗebo wannan kunu ta kawo Zinatu. Da ta kawo Zinatu sai ta ce, gashi nan kina sha muna hiran, hakan zai fi daɗi. Sai Zinatu ta ce, na gode inna. Sai ta karɓi wannan kunu suna sha tare da wannan tsohuwa, suka ci gaba da hira akan wannan gizo-gizo. Can suna zaune suna shan wannan kunu, sai Zinatu ta ce, ta kunun nan yayi daɗi. Tana sha, tana sha, tana sha, sai ta gama sha. Tana gama sha ba a jima ba sai ta faɗi ta yi bacci a wurin nan. To bayan an jima da ta buɗe ido sai ta ganta a ɗaɗɗaure, ga mutanen ƙauye nan a kewaye da ita. Ta yi ta mamaki, a'a, me ya faru ne, me ya faru? Can sai ta hangi wannan boka a kusa da ita yana ta dariya. Mutane suna ta murna suna ihu, ana kaɗa kalangu, ana waye da waye, ana murna cewa a an kama Zinatu. Shi kenan gizo-gizo Zinatu an kama ta. Suna ta waƙe suna cewa haka.
Can da ƙuran nan ta lafa, sai wannan boka ya ce da ita, ai ina sane da ke gaba ɗaya lokacin da na shiga cikin wannan dajin. Ina sane da ke kin laɓe kina kallo na, gaba ɗaya ina kallon ki. Sannan duk abin da kika gani ni na shirya sa. Dan so muke kawai ki samu ki yi amfani da wannan ruwan maganin domin ki rikiɗa ki dawo wannan mutum ɗin. Domin kwata-kwata idan baki dawo mutum ba, ba za mu iya cimma nasara a kanki ba, ba za mu iya kama ki ba. Haba, shekara da shekaru ba daman mutum ya shiga daji, fi sabilillahi sai ya ji tsoro. A sanadiyar haka ne ma kwata-kwata mafarautan wannan garin ba sa shiga cikin daji su yi farauta kwata-kwata. Haba, ga namun daji na a cikin daji ba ma tsoron su, kawai sai ke. Haba, wannan irin abu ne. Zinatu ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, tana cewa ai ita ba wanda ta taɓa gani ma, ita kwata-kwata ba ta taɓa ganin mutum ba, balantana ta kashe mutum. Tana ta gaya musu dai, amma su ba sa ji. Ba jima ba sai suka sa Zinatu a wani keji da suka yi mata na kara a daidai tsakiyar wannan gari, suna kai mata abinci. Sannan cikin murna wannan boka ya umarci gaba ɗaya mafarautar wannan garin cewa su shiga cikin daji yanzu su yi farautar su, babu wata matsala yanzu. Can wata rana da la'asar, Zinatu tana cikin inda aka killace tana kuka, sai ta jiyo ihu, mutane suna ta gudu suna cewa eh mun kama su, mun kama su. Can da ta ankara sai ta ga gaba ɗaya mafarauta ne suka dawo da 'ya'yanta wanda ta haifa, domin sun biyo sawunta ne sakamakon ta jima, sai kuma suka yi ta biyo sawu har suka ɗan fito waje-wajen wannan daji. Su kuma wayannan mafarauta sai suka gansu, suka kama su, suka taho da su. To da aka zo da su, su ma suna ta kuka, suna ta kuka. Zinatu suna ku ƙyale su, ku ƙyale su. Su kuma murna suke ta yi, gaba ɗaya suka ɗaure wa'innan gizagizan. Da bokan nan ya taho kwata-kwata sai ya ce kai, irin wa'innan gizo-gizo haka? Gaskiya kashe shi za mu yi domin mu rage mugun iri. Kai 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 kai, kwata-kwata ba su ba ta dama ma na yin magana da 'ya'yanta ba. Kawai sai aka samu aka ringa dukan wa'innan yara kwata-kwata har wa'innan yara suka daina motsi suka mutu. Mutanen nan suna ta ihu, masu kaɗa kalangu suna kaɗa kalangu, suna ta rawa ye, suna ta murna. Zinatu tana kwarma ihu, wayyo na shiga uku, sun kashe min 'ya'yana, wayyo na shiga uku. Ragowar mutanen garin suna ta ihu, suna ta murna, suna ta jin daɗi, suna ma mata dariya. Kwata-kwata Zinatu hankalinta ya tashi, Allah sarki Zinatu, sai tana ta kuka a cikin wannan wuri. Haka ta rayu tsawon wani lokaci a cikin wannan ƙauye na Shantaki a killace. Sai wata rana tana cikin wannan keji nata tana kuka, sai wani ƙadangare ya zo wucewa kusa da ita. Sai ya matso ya shigo cikin wannan keji. Yana shiga cikin wannan keji sai ya rikiɗa ya dawo ɗan ƙaramin yaro. Wannan yaro wanda kuka gani a baya, wanda ya rikiɗa har wannan bokan ya gansa. Sai ya ce Zinatu ta share hawayenta, ya zo ne ya taimaka mata, abin da aka yi mata ba a kyauta ba. Sai ya bata wannan ruwan magani. A daidai wannan lokaci da ya bata ruwan wannan magani, sai ta rikiɗa ta dawo ƙatotuwar gizo-gizo, ta kama duk wasu maza da suke cikin wannan ƙauye, ta ringa kashe su, ta biyo su a guje suka ruga, ta ringa bin su duk tana kakkashe su, mata kawai take bari. Da wasu mazan suka ga haka sai suka ruga suka shige cikin wannan daji. Da suka shige cikin wannan daji sai ta bi su. To a lokacin da ta bi su cikin wannan daji, tana ta gudu tana kakkama su ɗaɗɗaya tana kakkashewa. Tana cikin wannan yanayi ne ranta a fusace sai mijinta ya zo. Ma'ana ta haɗu da mijinta, tana ganin mijin nata sai ta haɗa da shi ta kashe. Domin ita a ganinta ai shi ma namiji ne, duk wani namiji ita dai sai ta kashe shi don haushin nan da ta ji. Tun daga wannan lokaci duk wani namiji da ta gani ta ringa kakkashe sa, kama daga na mutum ne ko ko a'a na dabba ne ko ko a'a na gizo-gizo ne, kashe shi take. To shi yasa har kwanan gobe idan kun kula, gizo-gizo kashe mazajensu suke yi. Yawanci daga cikin gizo-gizo kashe mazajensu suke yi, kuma za ku ga yawanci matan sun fi girma a kan mazajen. Sannan kuma wani lokaci sai ma sun gama yin ƙwai sun haifi yara, sannan sai ta kama ta kashe wannan namijin, ma'ana shi mijin nata kenan. Kuma har kwanan gobe Zinatu tana yawo tana neman duk wani namiji za ta gamu da shi domin ta kashe sa, Domin ta ɗau fansa abin da mazaje suka yi mata. To, na gode sosai, kar a manta a danna mana like da subscribe. Wannan shine ƙarshen labarin.